Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan fassarar Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin bayani akan babin da ya shafi ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi sai lokaci ya halarsa, inda muka tsaya a hadisi na 14. Yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu tashi daga hadisi na 15. Bismillah malam.
قال رحمه الله: الخامس عشر، عن أنس رضي الله عنه قال:
Hadisi na 15 daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر.
Anas bin Nadhr, wato babban Anas, bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba.
فقال: يا رسول الله،
Sai ce, ya manzan Allah,
غبت عن أول قتال قاتلت المشركين.
ban samu damar zuwa yaƙi na farko wanda ka yaƙi mushrikai ba.
لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara na halarci yaƙan mushrikai, to Allah zai nuna wa mutane abin da zan yi.
فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون.
Lokacin da aka zo yaƙin Uhud sai aka rusa musulmai, ma'ana aka ci galaba a kansu.
فقال: اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه.
Ya ce, ya Allah, ina ba da uzuri game da abin da mutane na suka yi.
وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين.
Ya Allah, babu ruwana da abin da mushrikai suka yi.
ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ.
Sannan ya yi gaba, ya yo gaba daga inda yake, sai Sa'ad ɗan Mu'az ya fuskance shi.
فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب الكعبة.
Ya ce, ya kai Sa'ad ɗan Mu'az, aljanna, mana ina fatan aljanna, ina rantsuwa da wanda yake shine Ubangijin Ka'aba.
إني أجد ريحها من دون أحد.
Ina jin ƙanshin aljanna kusa da Uhud.
قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع.
Sai Sa'ad yake cewa, ya manzan Allah, ban iya yin abin da ya aikata ba.
قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف أو طعنة برمح أو رمية بسهم.
Anas ɗan Malik yake cewa sai muka samu saran takobi kusan 30 da wani abu a jikinsa. Hakanan kuma mun samu suka na mashi da kuma harbi na mashi duka a jikinsa.
ووجدناه قد قتل ومثل به ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون.
Mun same shi an kashe shi kuma mushrikai sun yi kace-kace da gawarsa.
فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه.
Ba wanda ya gane shi sai ‘yar uwarsa kawai ita ce ta gane shi ta hanyar ‘yan yatsunsa.
قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه.
Anas yake cewa muna ganin cewa wannan ayar da za ta zo nan gaba ta sauka ne a kan shi da ire-irensa.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Inda Allah yake cewa daga cikin muminai akwai mazajen da suka gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari a kan shi.
إلى آخرها.
Har zuwa ƙarshe.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
السادس عشر، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال:
Hadisi na 16 ya zo ne daga Uqbatu bin Amr al-Ansari wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
لما نزلت آية الصدقة كنا نحامل على ظهورنا.
Yake cewa lokacin da aya da take umarni da sadaka ta sauka, yake cewa ɗaya daga cikinmu ya kasance yana ɗaukar dako a kansa domin kawai ya samu abin da zai yi sadaka da shi. Mana ɗaya daga cikinmu yakan ɗauki dako a bayansa domin ya samu abin da zai yi sadaka da shi.
فجاء رجل فتصدق بشيء كثير.
Wani mutum ya zo ya yi sadaka da abu mai yawa.
فقالوا: مراء.
Sai suka ce wannan riya yake yi.
وجاء رجل آخر فتصدق بصاع.
Wani mutumin ma ya zo ya yi sadaka, sai suka ce ya yi sadaka da sa'i.
فقالوا: إن الله لغني عن صاع هذا.
Sai suka ce Allah baya buƙatar sa'in wannan. Sa'i shine cikin tafukan mutum madaidaici guda huɗu.
فنزلت: الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayar da take cewa waɗanda kuma suke yi wa masu yin sadaka wacce bata zama dole ba daga cikin muminai suke yi musu zunɗe, waɗanda kuma ba su samu dama ba illa wannan abin da suka gabatar, Allah yake cewa to sun yi musu izgili kuma Allah yana musu sakayya da izgilansu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
السابع عشر عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال:
Hadisi na 17 an rawaito shi daga Abu Dharrin al-Ghifari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya rawaito daga Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
Ya ku bayina, tabbas ni na haramta zalunci a karan kaina kuma na sanya zalunci haramun a tsakaninku, saboda haka kada ku dinga zalunta juna.
يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم.
Ya ku bayina, dukkan ku ɓatattu ne sai wanda na shiryar da shi, don haka ku nemi shiryata sai na shiryar da ku.
يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم.
Ya ku bayina, dukkan ku mayunwata ne sai wanda na ciyar, ku nemi na ciyar da ku sai na ciyar da ku.
يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم.
Ya ku bayina, dukkan ku tsirara kuke sai wanda na tufatar da shi, don haka ku nemi tufatarwa ta zan tufatar da ku.
يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم.
Ya ku bayina, tabbas ku kuna yin kuskure dare da rana, ni kuma ina gafarta dukkan zunubai, da haka ku nemi gafarata sai in gafarta muku.
يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني.
Ya ku bayina, tabbas ku ba ku isa ku cutar da ni ba. Ya ku bayina, tabbas ku ba ku da wani abu wanda zai iya amfanar da ni, balle ku amfanar da ni.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا.
Ya ku bayina, idan da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su kasance tsoron Allahnsu ya kai tsoron Allah mafi tsoron Allah daga cikinku su duka, to babu abin da zai ƙara a cikin mulkina.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا.
Ya ku bayina, idan da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku Za su kasance zuciyarsu irin zuciyar wanda ya fi kowa fajirci ne, to babu abin da zai rage daga cikin mulkina.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر.
Ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku gaba ɗayansu za su tsaya a guri ɗaya su roƙe ni, kowa na ba shi abin da yake buƙata, to babu abin da zai rage daga cikin abin da yake wajena, sai dai fa kamar yadda allura za ta iya rage abin da yake cikin kogi idan aka tsoma ta.
يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها.
Ya ku bayina, tabbas ayyukanku ne nake tattara muku sannan na saka muku game da abin da kuka aikata.
فمن وجد خيرا فليحمد الله.
Duk wanda ya samu alkhairi to ya gode wa Allah.
ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه.
Duk wanda ya samu saɓanin haka to kada ya zargi kowa sai kanshi.
باب في الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر.
Babin da yake bayani akan kwaɗaitarwa wajen ƙara aikata alkhairi idan rayuwa ta zo ƙarshe.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Yanzu ashe ba mu raya ku gwargwadon abin da wanda zai wa'astu zai wa'astu ba, wa ja'akumun nazir, kuma har furfura ta fito muku, mana mun raya ku rayuwa mai tsawo. Wasu malaman suka ce shekaru 60, wasu malaman suka ce shekaru 40. Mana mun rayar da ku rayuwa doguwa wacce za ku iya gane girman Allah ku kuma wa'astu ku san mutuwa tana nan zuwa a gare ku.
وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Hadisin farko shine wanda aka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة.
Allah ya yanke uzuri ga mutumin da Allah ya jinkirta ajalinsa har ya kai shekaru 60.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الثاني عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Hadisi na biyu an rawaito shi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da su, yana cewa,
قال: كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر.
Yake cewa Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana shigo da ni tare da manyan sahabbai waɗanda suka halarci yaƙin Badar.
فكأن بعضهم وجد في نفسه.
Da alama akwai wanda baya jin daɗin shigowa da ni da ake.
فقال: لم يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله؟
Me yasa ake shigo da wannan alhalin muna da ‘ya'ya irinsa?
فقال عمر: إنه من حيث علمتم.
Sai Umar yake cewa, ai kun san dalilin da yasa ake haka.
فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم.
Wata rana sai ya shigo da ni tare da su.
فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم.
Ina ganin dalilin da ya sa ya shigo da ni a wannan ranar shine don ya nuna musu matsayina.
فقال: ما تقولون في قول الله تعالى: إذا جاء نصر الله والفتح؟
Sai ya ce musu, me za ku ce game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, idza ja'a nasrullahi wal fatu, ma'ana idan taimakon Allah ya zo da kuma buɗi?
فقال بعضهم: أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا.
Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ai an umarce mu ne mu gode wa Allah mu nemi gafararsa idan aka taimake mu kuma aka buɗa mana.
وسكت بعضهم فلم يقل شيئا.
Wasu kuma suka yi shiru ba su ce komai ba.
فقال لي: أكذلك تقول يا ابن عباس؟
Sai ya ce min, haka kake gani ya kai Abdullahi ɗan Abbas?
فقلت: لا.
Sai na ce, a'a, ni ba abin da na fahimta ba kenan.
قال: فما تقول؟
Kai me kake gani? In ji Umar yake cewa da Abdullah.
قلت: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه له. قال: إذا جاء نصر الله والفتح.
Yake cewa wannan ayar tana magana ne akan ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa alama.
وذلك علامة أجلك. قلت: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه له. قال: إذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامة أجلك، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ma'ana wannan ayoyin suna magana ne akan ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa alama, shine samun nasarar Allah da kuma buɗi. Saboda haka idan ajalin naka ya zo, to shine sai ka yi tasbihi kana mai gode wa Ubangijinka kuma kana mai neman gafara. Tabbas shi Allah Maɗaukakin sarki mai yawan karɓar tuba ne.
فقال عمر رضي الله عنه: ما أعلم منها إلا ما تقول.
Sai Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ni ma babu abin da na fahimta ya kai Abdullahi ɗan Abbas sai abin da ka faɗa.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الثالث عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Hadisi na uku an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa:
ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي.
Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wata sallah ba bayan an saukar da iza ja'a nasrullahi wal fath face sai ya ce subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma gfirli.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية في الصحيحين عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، يتأول القرآن.
A wata ruwayar a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita faɗa a cikin ruku'insa da sujjadarsa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma gfirli. Yana ƙoƙari ya ɗabbaƙa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na umarninsa da cewa ya yi ƙoƙari wajen neman gafara idan nasarar Allah da buɗinsa suka zo.
وفي رواية لمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل أن يموت:
A wata ruwayar ta Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita faɗa kafin ya mutu.
سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك.
Yana yawaita cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik.
قالت عائشة: قلت: يا رسول الله، ما هذه الكلمات التي أراك أحدثتها تقولها؟
Aisha take cewa na ce, ya manzan Allah, waɗanne kalmomi ne waɗanda kake yawan faɗansu a kwanakin nan?
قال: جعلت لي علامة في أمتي إذا رأيتها قلتها: إذا جاء نصر الله والفتح، إلى آخر السورة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an sanya min ita a matsayin alama a cikin al'ummata, idan na ganta sai na faɗa idza jaa nasrullahi wal fath, har zuwa ƙarshen a sura.
وفي رواية له: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر من قول سبحان الله وبحمده وأستغفر الله وأتوب إليه.
A wata ruwayar ta Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa subhanallahi wa bihamdihi wa astaghfirullah wa atubu ilai.
قالت: قلت: يا رسول الله، أراك تكثر من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه.
Sai ta ce, ya manzan Allah, na ganka kana yawan faɗan subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai.
فقال: أخبرني ربي أني سأرى علامة في أمتي، فإذا رأيتها أكثرت من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه.
Sai ya ce Ubangijina ya bani labari cewa zan ga wata alama a cikin al'ummata, don haka idan na ganta to sai na yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai.
فقد رأيتها إذا جاء نصر الله والفتح، فتح مكة، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ya ce tabbas na ga wannan alamar saboda nasarar Allah ta zo, kuma gashi an buɗe Makka, kuma ga mutane suna ta shiga addinin Allah ƙungiya-ƙungiya. Wannan shine dalilin da ya sa nake yawaita tasbihi.
الرابع عن أنس رضي الله عنه قال:
Hadisi na huɗu an karɓo ne daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa
إن الله عز وجل تابع الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبيل وفاته حتى توفي أكثر ما كان الوحي.
yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita yin wahayi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa rasuwa. Ma'ana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dab da zai rasu, Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita yi masa wahayi fiye da yadda yake masa a baya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الخامس عن جابر رضي الله عنه قال:
Hadisi na biyar an karɓo shi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
يبعث كل عبد على ما مات عليه.
kowanne bawa ana tashinsa a bisa abin da ya mutu a kan shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب في بيان كثرة طرق الخير.
Babin da yake bayani akan yawan hanyoyin alkhairi.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa,
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
duk abin da kuka aikata na alkhairi to tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi.
وقال تعالى: وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Allah ta'ala yana cewa duk abin da kuka aikata na alkhairi to Allah yana sane da shi.
وقال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Allah ta'ala yana cewa dukkan wanda ya aikata ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne na alkhairi to zai gan shi.
وقال تعالى: من عمل صالحا فلنفسه.
Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya aikata aikin alkhairi to ya aikata ne ga kansa.
والآيات في الباب كثيرة.
Ayoyin da suka zo a wannan babin suna da yawa.
وأما الأحاديث فكثيرة جدا، وهي غير منحصرة، فنذكر طرفا منها.
Sake maimaita tun da kayi kuskure.
وأما الأحاديث فكثيرة جدا، وهي غير منحصرة، فنذكر طرفا منها.
Hadisan da suka zo a kan wannan suna da yawa kuma ba za su ƙirgu ba, don haka za mu faɗi wasu daga ciki.
الأول عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله تعالى عنه قال:
Hadisin farko an rawaito shi daga Abu Dharr ne, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قلت يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟
yana cewa na ce ya manzan Allah, waɗanne ayyuka ne suka fi?
قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيله.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani da Allah da kuma yaƙin ɗaukaka kalmar Allah.
قلت: أي الرقاب أفضل؟
Sai na ce waɗanne wuyaye ne suka fi lada lokacin da za a ‘yanta su?
قال: أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا.
Sai ce waɗanda suka fi daraja a wajen iyayen gijinsu kuma suka fi yawan kuɗi, suka fi tsada.
قلت: فإن لم أفعل؟
Ya ce idan kuma ban iya yi ba fa?
قال: تعين صانعا أو تصنع لأخرق.
Ka taimakawa wanda ya iya ko kuma ka yi wa wanda bai iya ba.
Mana wanda yake da wata sana'a ko kuma yake da wani abu da zai yi, ka taimaka masa idan ya iya, in kuma bai iya ba sai ka yi masa.
قلت: يا رسول الله، أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل؟
Na ce, ya manzan Allah, ya kake gani idan na kasa yin wani aikin?
قال: تكف شرك عن الناس
Ka yi ƙoƙari ka kare mutane daga sharrinka, ma'ana kakka ci namansu ko wani abu da zai cutar da su.
فإنها صدقة منك على نفسك.
Saboda wannan abin da kai kamar ka yi wa kanka sadaka ne, don haka za ka samu lada.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الثاني عن أبي ذر أيضا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hadisi na biyu an rawaito shi daga Abu Dharrin ne, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة.
Kowace gaba ta ɗayanku to akwai aiki na alkhairi wanda zai iya aikatawa da ita kowace rana idan ya wayi gari.
فكل تسبيحة صدقة.
Duk wani tasbihi da mutum zai yi akwai ladan sadaka.
وكل تحميدة صدقة.
Duk wata godiya da mutum zai yi ga Allah ya ce alhamdulillah, to zai samu ladan sadaka.
وكل تهليلة صدقة.
Duk wata la ilaha illallahu da mutum zai faɗa to zai samu ladan sadaka.
وكل تكبيرة صدقة.
Duk lokacin da mutum ya ce Allahu akbar zai samu ladan sadaka.
وأمر بالمعروف صدقة.
Idan ya umarni da kyakkyawa zai samu ladan sadaka.
ونهي عن المنكر صدقة.
Idan ya hani da mummuna zai samu ladan sadaka.
ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى.
Kuma gaba ɗaya abin da zai wadatar daga abin da ya gabata shine ya yi raka'o'i guda biyu a lokacin sallar walaha.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الثالث عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na uku shi ma an rawaito shi daga Abu Dharrin al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها.
An bijiro min da ayyukan al'ummata masu kyanta da munananta.
فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق.
Sai na samu daga cikin kyawawan ayyukan da al'ummata suke aikatawa akwai cuta ko kuma ƙazanta da ake gusar da ita daga kan hanya.
ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن.
Na samu daga cikin munanan ayyukan al'ummata akwai majina wacce ake barinta a masallaci ba a rufe ta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الرابع عنه رضي الله عنه
Hadisi na huɗu shi ma ya zo daga Abu Dharr al-Ghifari ne, Allah ya yarda da shi.
أن ناسا قالوا: يا رسول الله،
Wasu mutane sun ce, ya manzan Allah,
ذهب أهل الدثور بالأجور.
masu kuɗi sun tafi da lada.
يصلون كما نصلي.
Suna yin sallah kamar yadda muke sallah.
ويصومون كما نصوم.
Suna azumi kamar yadda muke azumi.
ويتصدقون بفضول أموالهم.
Amma kuma suna samun dama su yi sadaka da abin da ya ragu na dukiyarsu.
قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟
Ya ce, a kuma ai Allah ya sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi.
إن بكل تسبيحة صدقة.
Duk wani tasbihi da mutum ya yi zai samu ladan sadaka.
وكل تكبيرة صدقة.
Duk wata kabbara da mutum ya yi zai samu ladan sadaka.
وكل تحميدة صدقة.
Duk wani alhamdulillah da mutum ya faɗa zai samu ladan sadaka.
وكل تهليلة صدقة.
Duk wata la ilaha illallahu da mutum zai faɗa zai samu ladan sadaka.
وأمر بالمعروف صدقة.
Duk wani umarni da kyakkyawa da mutum zai yi to zai samu ladan sadaka.
ونهي عن منكر صدقة.
Duk wani abu da mutum zai hana to zai samu ladan sadaka.
وفي بضع أحدكم صدقة.
Idan da mutum zai sadu da matarsa ma zai samu ladan sadaka.
قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟
Sai suka ce, ya manzan Allah, yanzu ɗaya daga cikinmu sha'awarsa za ta zo masa ya biya kuma ya samu lada?
قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟
Sai ce, ya kuke gani inda zai saka ta a haram zai samu alhaki?
فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر.
Hakanan idan ya saka ta a cikin halal zai samu lada.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الخامس عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na biyar shi ma ya zo ne daga Abu Dharr al-Ghifari yana cewa,
قال لي النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce min,
لا تحقرن من المعروف شيئا،
kada ka raina aikin alkhairi ko ya yake,
ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق.
ko da ka fuskanci ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Hadisi na shida an karɓo ne daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس.
kowace gaɓa da mutum yake da ita a jikinsa to zai iya yin aikin sadaka a kowace rana ya wayi gari. Mana zai iya yin aikin sadaka da wannan gaɓar.
تعدل بين الاثنين صدقة.
Idan da za ka daidaita tsakanin mutum biyu za ka samu ladan sadaka.
وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة.
Idan da za ka taimaki mutum wajen ɗora kaya ko kuma ka ɗora masa kayan nasa, za ka samu ladan sadaka.
والكلمة الطيبة صدقة.
Kyakkyawar kalma da za ka gaya wa mutum za ka samu ladan sadaka.
وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة.
Kowane taku kai zuwa sallah za ka samu ladan sadaka.
وتميط الأذى عن الطريق صدقة.
Duk lokacin da ka kautar da wata cuta daga kan hanya za ka samu ladan sadaka.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
رواه مسلم أيضا من رواية عائشة رضي الله عنها قالت:
Muslim ya rawaito daga hadisin Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa,
إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل.
kowane ɗan adam an halicce shi akan gaɓoɓi guda 360.
فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس أو أمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد 360، فإنه يمسي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار.
Don haka dukkan wanda ya girmama Allah ya ce Allahu Akbar, ya gode wa Allah ya ce Alhamdulillah, ya yi hailala ya ce la ilaha illallah, ya yi tasbihi, ya yi gafara, ya nemi gafara a wajen Allah, ya kautar da wani dutse daga kan hanya ko wata ƙaya ko wani ƙashi, ko kuma ya umarni da kyakkyawa ko kuma ya hani da mummuna sau 360, to zai yammatu a wannan ranar an nisanta shi daga wuta.
السابع عنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Hadisi na bakwai shi ma an rawaito shi daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح.
duk mutumin da ya yi sammako ya tafi masallaci ko ya yammatu ya tafi masallaci, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tanazan masa wani arziki a aljanna duk lokacin da ya yammatu ko kuma ya safiyantu zuwa ga masallacin.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
الثامن عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na takwas daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
يا نساء المسلمات،
Ya ku matan musulmai,
لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسين شاه.
kada maƙociya ta raina abin da za ta ba wa maƙociyarta ko da kuwa gwargwadon a kofatan akuya ne. Mana tsakanin maƙota mata kada wata ta raina abin da wata za ta bata ko kuma abin da za ta ba wa wata, ko da kuwa wannan abin kofatan akuya ne wacce aka yanka ta ɗauka ta kai mata a matsayin kyauta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
التاسع عنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Hadisi na tara an rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة،
Imani ya kai kashi 70 da wani abu ko kashi 60 da wani abu.
فأفضلها قول لا إله إلا الله،
Amma mafifici daga ciki shine faɗin la ilaha illallah.
وأدناها إماطة الأذى عن الطريق،
Mafi ƙasa kuma a ciki shine kautar da abin da zai cutar da mutane daga hanya.
والحياء شعبة من الإيمان.
Ita ma kunya wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
العاشر عنه رضي الله عنه
Hadisi na 10 an rawaito ne daga shi Abu Hurairan, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa,
بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش،
ya ce wani mutum kawai yana cikin tafiya a kan hanya sai kishi ya tsananta gare shi.
فوجد بئرا فنزل فيها،
Sai ya samu wata rijiya sai ya sauka a rijiyar.
فشرب ثم خرج، فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش.
Sai ya sha, sannan yana fitowa daga rijiyar sai ya ga wani kare yana lallage har ya fara cin ƙasa saboda tsananin kishi.
فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني.
Ya ce tabbas wannan karen yana jin kishi mai tsanani kamar yadda ni ma da na ji.
فنزل البئر فملأ خفه ماء،
Sai ya ƙara shiga rijiyar ya ciko kufinsa da ruwa.
ثم أمسكه بفيه حتى رقي،
Sannan ya riƙe shi da bakinsa har ya ƙoshi.
ثم أمسكه
Afwan, na'am.
بفيه حتى رقي،
Sannan ya ɗago shi da bakinsa har ya yo sama.
فسقى الكلب،
Sai ya shayar da karen.
فشكر الله له فغفر له.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gode wa wannan mutumin ya gafarta masa.
قالوا: يا رسول الله،
Sai suka ce, ya manzan Allah,
وإن لنا في البهائم أجرا؟
yanzu har dabbobi ma idan muka ciyar da su za mu samu lada?
فقال: في كل كبد رطبة أجر.
Sai ya ce, ai duk wani abu wanda yake da ɗanya hanta to za a samu lada idan aka taimaka masa.
متفق عليه.
Mana duk wata dabba ko duk wani mutum ko duk wani abin halitta wanda yake da hanta to matuƙar aka taimaka masa za a samu lada. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية للبخاري: فشكر الله له فغفر له فأدخله الجنة.
Sai Allah ya gode masa ya gafarta masa ya shigar da shi aljanna.
وفي رواية لهما: بينما كلب يطيف بركية قد كاد يقتله العطش،
A wata ruwayar kuma a lokacin wani kare ya kasance yana zagaya wata rijiya, a ƙishi yana nema ya kashe shi.
إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل،
Kawai sai wata karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila ta gan shi.
فنزعت موقها فاستقت له به فسقته.
Sai ta cire kuffinta sai ta shayar da shi da wannan kuffin.
فغفر لها به.
Sai Allah ya gafarta mata saboda shayar da karen da ta yi.
11 عنه رضي الله عنه.
Hadisi na 11 daga shi dai Abu Huraira ɗin, Allah ya ƙara masa yarda.
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين.
Yake cewa na ga wani mutum yana jujjuyawa a cikin aljanna saboda wata bishiya da ya yanke a kan hanyar mutane wacce ta kasance tana cutar da musulmai.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية: مر رجل ببعض شجرة على ظهر طريق فقال: لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم.
Ka yi kuskure ba.
أيوة. مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم، فأدخل الجنة. وفي رواية: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم، فأدخل الجنة.
A wata ruwayar akwai wani mutum wanda ya wuce wani reshe na bishiya a kan hanya, sai yake cewa wallahi zan kautar da wannan daga musulmai don kai ya cutar da su, sai aka shigar da shi aljanna.
وفي رواية لهما: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له.
A wata ruwayar kuma akwai wani mutum wanda yake tafiya a kan hanya, kawai sai ya ga wani reshe na ƙaya a kan hanya, sai ya kautar da shi daga kan hanyar mutane, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gode masa sai kuma ya gafarta masa.
12 عنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Hadisi na 12 shi ma daga Abu Huraira yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من توضأ فأحسن الوضوء.
Duk wanda ya yi alwala kuma ya kyautata alwalar.
ثم أتى الجمعة.
Sannan ya zo masallacin Juma'a.
فاستمع وأنصت.
Ya saurara kuma ya shiru.
غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام.
Za a gafarta masa tsakanin wannan juma'ar da wacce take gabanta, a ƙara masa kuma kwana 3.
ومن مس الحصى فقد لغى.
Dukkan wanda ya taɓa tsakuwa to ya aikata lagau.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
13 عنه رضي الله عنه.
Hadisi na 13 shi ma daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء.
Idan musulmi ya yi alwala ko kuma mumini ya wanke fuskarsa, to duk wani zunubi da ya kalla da idanuwansa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa wannan zunubin ya fitar masa da shi daga fuskarsa tare da ruwa na ƙarshe wanda ya sa a fuskarsa.
فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء.
Hakanan duk lokacin da ya wanke hannunsa, to duk wani zunubi wanda ya riƙe da hannunsa, to shi ma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar masa da shi tare da ruwa na ƙarshe wanda ya wanke hannun nasa da shi.
فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء.
Idan ya wanke ƙafafuwansa, to dukkan wani zunubi wanda ya taka da ƙafarsa shi ma gaba ɗaya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tafiyan masa da shi tare da ruwa na ƙarshe wanda ya wanke ƙafarsa da shi.
حتى يخرج نقيا من الذنوب.
Har ƙarshe ya zama tas ba shi da zunubi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الرابع عشر عنه رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Hadisi na 14 an karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salloli guda biyar da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadan zuwa Ramadan dukkansu suna kankara abin da yake tsakaninsu in har mutum ya nisanci manyan zunubai. Mana duk mutumin da yake nisantar zunubai, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa tsakanin sallar asuba da sallar azahar da ragowar salloli, sannan Allah zai kankare masa zunubin da ya yi tsakanin wannan Ramadan ɗin da Ramadan ɗin da zai zo, haka tsakanin Juma'a da Juma'a da za ta zo sati mai zuwa in har baya aikata manyan zunubai.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
الخامس عشر عنه رضي الله عنه أنه قال:
Hadisi na 15 shi ma an rawaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce:
ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟
Bana shiryar da ku zuwa abin da Allah yake kankara zunubai yake ɗaukaka darajoji da shi ba?
قالوا: بلى يا رسول الله.
Sai suka ce, na'am ya manzan Allah, muna buƙata.
قال: إسباغ الوضوء على المكاره،
Sai yake cewa kyautata alwala a lokacin sanyi ko lokacin da mutum yake fama da wani ciwo,
وكثرة الخطى إلى المساجد،
da kuma yawaita tafiya zuwa masallaci,
وانتظار الصلاة بعد الصلاة.
mana da kuma jiran sallah zuwa wata sallar, mana mutum ya zauna bayan sallar azahar misali ya jira sallar la'asar.
فذلكم الرباط.
Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyuka waɗanda ake kwaɗaitar da mutane zuwa gare su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
السادس عشر عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال:
Hadisi na 16 an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa:
من صلى البردين دخل الجنة.
Duk mutumin da ya sallaci asuba da la'asar zai shiga aljanna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
السابع عشر عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na 17 daga shi Abu Musa al-Ash'ari yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce:
إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا.
Idan bawa ya rashin lafiya ko ya tafiya, to za a rubuta masa abin da ya kasance yana aikatawa a lokacin yana zaman gida ko kuma yana da lafiya.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
الثامن عشر عن جابر رضي الله عنه قال:
Hadisi na 18 an rawaito shi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
كل معروف صدقة.
Duk wani abu da mutum zai yi kyakkyawa, to akwai ladan sadaka a kan shi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
ورواه مسلم من رواية حذيفة رضي الله عنه.
Hakanan Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisin daga ruwaya Huzaifa.
التاسع عشر عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na 19 shi ma an rawaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce:
ما من مسلم يغرس غرسا إلا كان ما أكل منه له صدقة،
Babu wani musulmi wanda zai dasa wani dashe face sai ya zama duk abin da aka ci daga gare shi sadaka ne.
وما سرق منه له صدقة،
Duk abin da aka sata daga wajen shi ma sadaka ne.
ولا يرزقه أحد إلا كان له صدقة.
Babu wani kuma wanda zai Ciri wani abu daga ciki face sai ya zama sadaka daga gare shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له: لا يغرس المسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة.
A wata ruwayar kuma, babu wani musulmi wanda zai zama cewa ya dasa wani abu, wani mutum ya ci ko kuma dabba ko tsuntsu, face sai ya zama sadaka gare shi har zuwa ranar alkiyama.
وفي رواية له: لا يغرس مسلم غرسا ولا يزرع زرعا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا شيء إلا كانت له صدقة.
A wata ruwaya kuma, babu wani musulmi wanda zai dasa wani abu ko ya noma wani abu, wani mutum ya ci ko wata dabba ta ci ko wani abu ya ci, face sai ya zama sadaka gare shi.
وروياه جميعا من رواية أنس رضي الله عنه.
Su duka sun rawaito daga ruwaya Anas, Allah ya ƙara masa yarda.
20 عنه رضي الله عنه قال:
Hadisi na 20 shi ma an rawaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari yana cewa,
أراد بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد.
Ya ce Banu Salama sun so su canza guri su koma kusa da masallaci.
فبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم:
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya samu labari, sai ya ce musu,
إنه قد بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد.
Sai ya ce na ji labarin kuna so ku koma kusa da masallaci.
فقالوا: نعم يا رسول الله، قد أردنا ذلك.
Sai suka ce tabbas ya manzo Allah, mun yi nufin hakan.
فقال: بني سلمة، دياركم تكتب آثاركم، دياركم تكتب آثاركم.
Sai ya ce ya ku Bani Salima, ai ko a ina kuka zauna, to Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta muku gwargwadon takunku ne zuwa masallaci. Mana idan kuna nesa da masallaci za ku fi samun lada saboda yawan takun da za ku yi zuwa masallaci.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية: إن بكل خطوة درجة.
A wata ruwaya kuma kowanne taku akwai daraja.
رواه البخاري أيضا
Bukhari ne ya rawaito.
بمعناه من رواية أنس رضي الله عنه. 21 عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال:
Hadisi na 21 an rawaito shi daga Ubayyu bin Ka'ab, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه.
akwai wani mutum wanda ban san wani wanda ya fi shi nesa da masallaci ba.
وكان لا تخطئه صلاة.
Sallah ba ta kubce masa.
فقيل له أو فقلت له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء.
Sai na ce masa, ko kuma sai aka ce masa, ina ma da za ka sayi jaki wanda za ka dinga hawan shi a lokacin da ake duhu ko kuma lokacin da ake zafin rana.
فقال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد.
Ya ce, aini ba na son ma gidana ya zama yana kusa da masallaci.
إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي.
Saboda ina so a rubuta min ladan tafiyata zuwa masallaci da ladan dawowata daga masallaci.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
قد جمع الله لك ذلك كله.
Allah ya haɗa maka gaba ɗaya wannan abin da kake buƙata.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية: إن لك ما احتسبت.
A wata ruwaya kuma za a baka duka ladan waɗannan guda biyun da tafiyar da dawowa matuƙar kayi don Allah.
22 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما.
Hadisi na 22 an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya yarda da su.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa,
40 خصلة أعلاها منيحة العنز، ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu ɗabi'u guda 40. Mafi ƙololuwar waɗannan ɗabi'u shine a mutum ya ba da akuyarsa domin wani ya tatsi nononta. Duka waɗannan ɗabi'un guda 40, babu wani wanda zai aikata ɗabi'a ɗaya daga ciki yana fatan ya samu lada a wajen Allah kuma yana mai gaskata alkawarin da Allah ya yi face sai Allah ya shigar da shi aljanna.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
23 عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال:
Hadisi na 23 daga Adi bin Hatim, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
اتقوا النار ولو بشق تمرة.
Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لهما عنه
A wata ruwayar da aka rawaito daga Bukhari da Muslim,
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان.
Babu wani daga cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi, tsakaninsu ba tafinta.
فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم.
Ya duba dama ba abin da zai gani sai abin da ya aikata.
وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم.
Ya duba hagu babu abin da zai gani sai abin da ya aikata.
وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه.
Ya kalli gaba gare shi babu abin da zai gani sai wuta.
فاتقوا النار ولو بشق تمرة.
Don haka ku dinga jin tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne.
فمن لم يجد فبكلمة طيبة.
Wanda kuma bai samu damar yin sadaka ba to sai ya yi kyakkyawar kalma.
24 عن أنس رضي الله عنه
Hadisi na 24 an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها،
Allah yana yarda da bawan da zai ci abinci ya gode masa akan haka,
أو يشرب الشربة فيحمده عليها.
ko ya sha wani abin sha ya gode wa Allah akan haka.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
25 عن أبي موسى رضي الله عنه
Hadisi na 25 an rawaito daga Abu Musa, Allah ya yarda da shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
على كل مسلم صدقة.
Kowanne musulmi akwai sadaka da ta wajaba a kan shi.
قال: أرأيت إن لم يجد؟
Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to ya manzan Allah, ya kake gani in bai samu yadda zai yi sadaka ba fa?
قال: يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya yi aiki mana da hannunsa ya amfanar da kansa sannan ya yi sadaka.
قال: أرأيت إن لم يستطع؟
Ya ce, ya kake gani in ya kasa?
قال: يعين ذا الحاجة الملهوف.
Ya ce sai ya taimaki mai tsananin buƙata.
قال: أرأيت إن لم يستطع؟
Ya ce, ya kake gani idan bai yiwu ba?
قال: يأمر بالمعروف أو الخير.
Sai ya ce ya yi umarni da kyakkyawa ko kuma ya yi umarni da alkhairi.
قال: أرأيت إن لم يفعل؟
Ka sai Annabi sallallahu alaihi sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, ya kake ganin idan bai iya yi ba?
قال: يمسك عن الشر فإنها صدقة.
Ya kare kansa daga sharri saboda wannan ma sadaka ce.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب في الاقتصاد في العبادة.
Babin da yake bayani cewa mutum idan zai yi ibada ya dinga yin ta sauwa-sauwa, ma'ana kai ya tsananta wa kanshi.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu saukar maka da Alƙur'ani ba saboda ka sha wahala.
وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Allah yana cewa Allah fa ya yi nufin sauƙi ne gare ku, bai yi nufin ya tsananta muku ba.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة.
An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta a lokacin tana tare da wata mace.
قال: من هذه؟
Sai ce, wace ce wannan?
قالت: هذه فلانة.
Sai take ce mata, ai wannan wance ce.
تذكر من صلاتها.
Tana bayanin sallarta.
قال: مه،
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kayya,
عليكم بما تطيقون،
ku yi ƙoƙari ku dinga tsayawa a iya abin da za ku iya.
فوالله لا يمل الله حتى تملوا.
Na rantse da Allah, Allah baya ƙosawa sai idan ku ne kuka ƙosa.
وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه.
Addinin da Allah ya fi so shine addinin da bawa ya dawwama a kai. Mana ibadar da Allah ya fi so ita ce ibadar da bawa ya dawwama a kai komai ƙanƙantarta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa
جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم.
yake cewa wasu mutum uku sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayar yanayin ibadarsa.
فلما أخبروا كأنهم تقالوها،
Lokacin da aka ba su labari sai suka raina ibadar.
وقالوا: أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر؟
Sai suka ce, ya za mu haɗa kanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi fa an riga an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa da kuma abin da zai zo nan gaba.
قال أحدهم:
Sai ɗaya daga cikinsu ya ce,
أما أنا فأصلي الليل أبدا.
ɗaya daga cikinsu sai yake cewa, ni kam zan dinga yin sallar dare har abada.
وقال الآخر: وأنا أصوم الدهر أبدا ولا أفطر.
Ɗayan kuma ya ce, ni kuma zan dinga yin azumi kullum, ba zan yi buɗe baki ba.
وقال الآخر: وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا.
Ɗayan kuma ya ce, ni kuma zan bar mata, ba zan sadu da su ba har abada, mana ba ni ba mata.
فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم فقال:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajensu sai ya ce musu,
أنتم الذين قلتم كذا وكذا؟
ku ne kuke cewa kaza da kaza?
أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له،
Wallahi na fi ku tsoron Allah.
لكني أصوم وأفطر
Tabbas ni ina yin azumi kuma wata ranar ina cin abinci.
وأصلي وأرقد
Nakan yi sallah da daddare, nakan kuma yi bacci.
وأتزوج النساء،
Wata ranar kuma nakan sadu da matana.
فمن رغب عن سنتي فليس مني.
Duk wanda ya bar sunnata baya tare da ni.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa
هلك المتنطعون.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu tsanantawa a addini sun halaka.
قالها ثلاثا.
Ya faɗi haka har sau uku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
إن الدين يسر،
tabbas addini abu ne mai sauƙi.
ولن يشاد الدين إلا غلبه،
Babu wanda zai tsananta a cikin addini face sai ya rinjaye shi.
فسددوا وقاربوا وأبشروا،
Don haka ku dinga yin addini gwargwadon yadda za ku iya.
واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة.
Ku rinƙa yin ƙoƙari kuna yin amfani da lokacin da kuke da nishaɗi, da yamma ne ko da safe ne ko kuma da wani ɓangare ne na dare.
Amma kar ku tsananta wa kanku ku ce sai kun yi ibada a kowane lokaci.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وفي رواية له: سددوا وقاربوا واغدوا وروحوا وشيء من الدلجة، القصد القصد تبلغوا.
A wata ruwayar kuma, ku yi ƙoƙari wajen kwatantawa da kusantawa, ba sai kun tsanantawa kanku ba. Ku yi ƙoƙari wajen amfana da lokutan nishaɗinku da safe ko da yammaci ko kuma da wani ɓangare na dare, amma kar ku ce sai kun yi ibada koyaushe. Idan dai kuna yin ibada tsaka-tsaki, ba kwa tsanantawa kanku, to wataran za ku isa inda ake buƙata. Masu sauraron mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan gurin. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a wasu darsan da za su zo nan gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.